Cewa za mu gani ya ara mana rayuwa har muka kawo yau. Godiya ta tabbata ga Allah. Ina muku murna da zuwa gidana yau domin mu buɗe baki mu ga juna, wa juna barka. Sannan ƙara muku tuni a matsayinku na ma'aikata wanda kuke ku ne idanun gwamnati a wajejen da kuke. Sannan kuma duk wanda annan gwargwado, alhamdulillahi, an yi lokacin da ba shi iya komi, bai da komi. Amma da Allah ba mu gwamnati muka gama zakalo irin ku irin ku mu samo muku wurin zama domin rage talauci, samun ma al'umma abin yi, ku samu ku rinka tahiyar da iyalanku da waɗanda kuke taimaka ma. Shi yasa koyaushe muna ta ƙoƙari mu ƙara domin al'umma da yawa su amfana. Ta gwamnati sai in mutum mugu ne ba zai taimaka ba, amma ita gwamnati tana iya buɗawa kowa gwargwadon hali su shigo su samu abin da suke cewa ne gidajensu. Haka ya kamata, kamar da nema sauran mutane bayani waɗanda suka zo, kuma a matsayinku na ma'aikatan gwamnati waɗanda kuma idanu kuke ga al'ummar da kuke wakilta daga garuruwanku, ya kamata a ce ku kanku kun zama jami'an tsaro. Kada ka jira ka ce sai jami'in tsaro, ko kuma ba ka iya ɗaukan mataki sai ka faɗa ma gwamna, ko kuma 'yan garinku na neman ka, ka taimaka masu ta hanyar tura jami'an tsaro in an kai masu farmaki, amma ba a iya samun ka. Wanda sai ka ga wataran sai an kirawo gwamna an haɗa mai daga ƙauyen da ya kamata a ce tun daga ƙauyen nan sun samu bayanai na sirri kayan a kawo farmaki, a ce suna iya samun kwamishinan su ko wani permanent member ɗinsu ko wani permanent kwamishina ɗinsu ko wani chairman na board na garinsu, amma saboda an yi nisa ga mutane ba a iya samun su. Ƙasashen da na taso masu fama da irin waɗannan matsaloli a sauran ƙasashen duniya, za ga cewa kowa ko lebara jami'in tsaro ne. Ba wai kaya aka baka kasa a matsayinka na jami'in tsaro ba, a'a, kai da kanka za ka zama jami'in tsaro don ka taimaka ma al'umma. Amma abin ban mamaki sai ka ga cewa daga ƙauye sai an nemi gwamna. Wata ne tambayi mutane zai ce wallahi ranka ne ko buga musu ba su ɗauka wayan mu, wanda yake ba daidai ba ne. Kai ka samu ni'ima, ka manta da mutanen ku duk halin da suke shiga. A matsayin ku dukkan ku nan, kowa yana iya isko kowane irin jami'in tsaro, ba wai na Zamfara ba, har na Najeriya. Da wannan mukamin da kuka rena kuna ganin ba wani abu ne, ka ce kai permanent kwamishina ne na wuri kaza, ka zo ne kana son a tura muku jami'an tsaro, matsala kaza ta same ku, kuma ana yi. Akwai shaida wani daga cikin wanda ke haka a nan wurin yana nan. Idan harkar tsaro ta tashi zai je ya yi ba tare da sanin gwamnati ba, tare da sanin kowa ba, ko mutanen suna yabawa. Shi ne Sanusi Abdullahi Wanzamai gashi. Amma abin mamaki sai ka gama wani kwamishinan ko wani permanent member shi zai ƙoƙarin bido gwamna, ranka dai wallahi muna da kaza da kaza. Kai ba ka iya taya ka isko jami'in tsaro, dan abin da za ka dan cirewa ka bashi ya taya taimaki al'umma ko ba ka iyawa. Amma kana iya rubuta ma gwamna lalura ka, ko kana iya towa ka ce kana da lalura, gwamna ya taimake ka. Amma kai mutanen ku da ke fama da matsalar tsaro ba ka iya taimakon su. In lalura ta taso musu ba ka iya biɗar jami'an tsaro su ta taimaka musu. Kamar da ce dukkan kunan wannan mukamin da kuka gani, wasu garuruwa ya an ba su shi, buki aka yi na musamman aka wannan mukamin da kuka sani aka yi shi. Saboda kana iya ganin kowa, Yau in za ka taiwa da shugaban kasa ɗaya ce, in shugaban kasa bai sani ba ka shiga, amma kana ganin ko da jami'in shugaban kasa ne da mukamin kada Allah ya baka, amma baka amfani da shi da damar da Allah ya baka. Allah ya baka power, baka amfani da ita. Dan abu ƙarami ka ce sai ka bi da gwamna ko mataimakin gwamna ko speaker, ba ka iya taya kai ka yi ta maza ka je ka kashe wutar, ba ka iyawa. Saboda haka zan haɗu wannan dama in ƙara tabbatar muku da cewa ƙoƙarin mutum shi zai samu bashi. Idan complaint ya yi yawa na mutane, to gaskiya za mu canza mutum. Haka dole ku tashi tsaye ku taimaki. Yau jihar Zamfara ba abin da muka fama da shi banda matsalar tsaro. Idan yau mun zama dukkan mu mun ɗauki kawunan mu akan jami'an tsaro, to dole matsalar za ta kau. Idan yau ɗan ta'adda yana iya ba da 1,000, 2,000, 3,000 a samu mai bayani na sirri, a samu informer cikin garuruwan, kai ko ba ka iya ba da 10,000, kai ba ka samu waɗanda za su rinka faɗa muku matsalar tsaron da za ta shigowa da wadda za ta yi ta. Amma ga wanda a daji, bandit yana iya samun informers kusan guda 100 cikin gari guda, wanda shi sa'a ya kabida sai ya samu. Wata sa'a ma za su zo su kawo farmaki ne gari kuma da mutanen garin, kuma informer da ɗan cikin garin ne, amma su a to a kashe mutanen garin. Amma kai a cikin garin kana da ilimi, kana da yara, sai dai a ta tallaka ga social media, za ka yi takara ko wani ya kaza, ko ka ba da kaza, ko in ka ba da kyauta sai an ɗauko hotonka. Wannan bai dace ba. Za ka ga mutane maimakon su fuskanci abin da za su taimaki al'umma su, ba shi aka yi ba. Sai ka taho yaren da kake ba kuɗi suna tallaka hotonka sahibu ko talla abin da kai, ko ruwa ka ba mutane sai an ɗauko hotonka ka ba da ruwa. So wannan bai daidai ba. Duk wani abu da kake yi sai kawai ana tallata ka, maimakon yadda kake ba wa'annan tallata ka ba su, ka ce to abun da nika so da ku, duk kun ka ji magana za a shigo a faɗa ma garinmu, ko kun ka ji magana, ko kun san wani informer, to ku faɗa mashi, zan ba ku kaza. Ya yi wannan tallar kada ake yi, domin babban matsalar tsaro tana cikin mu dukan. Informers ne, su ne za su haɗu, su ka ba da target, su ke ba da lokacin da za a shigo, su ke ba da ma ko da an shiga sallah a barayi su shigo cikin gari. Amma kuna nan babu wanda bai ƙoƙari ya gano su wane ne informers ɗin nan. Ku da aka kallo, ku aka tsoro, domin mi idan yau informer ya san kun san shi, bai fara zama informer. Idan yau aka ji cewa kun sa mutane cikin sirri suna faɗi informer, ana ja ana kamo su, an kama mutum ba a koma gani a gari ne, wallahi ba a koma informer. Sannan kuma ku ne adda idanu masu haske, ku ne adda riguna masu haske a garuruwa da za ku sa a yi wannan aiki. Saboda zaran ba matsalar informer aka kashe a jihar Zamfara ba da arewacin Najeriya, to muna cikin haɗari. Waɗanda ke fama da tsaron sun sani, waɗanda ke cikin abin dumu-dumu sun san da cewa matsalar nan ta garuruwan su informers. Yau in baƙo ya shiga za a ce ga wani ya shiga. Yau in ka koma za a ce ga yau kai ko albashi an kai ana faɗin cewa gashi an iya albashi. Saboda haka ya kamata ku sani cewa wannan mukami da Allah ya baku mukami ne wanda za ku iya taimakon al'umma ku da shi. Mukami ne wanda kuna iya kare martabar garuruwanku da kuma rayuwar al'umma. Idan kun tashi tsaye, kun yarda da kowannen mukamin, kun ɗauki darajar da agarai kuka riƙa shi. Yau complimentary card ɗinka, ka tahi ka rubuta kai ne permanent commissioner ko anti-corruption ko kuma preaching commission na Zamfara, ka kai ma aiki, wallahi sai ya sa ka shigo ofishin, sai ya sa ka tafi. Bai bari ka koma bai gane ka ba. Balle kwamishinan 'yan sanda da a jiha, balle director SS ko soja. Amma sai ka ce a ba iya ma samun ka, balle ma a faɗa ma complain, sai dai a faɗa ma gwamna. Ai kai ma cikin gwamnatin kai, kuma kai ma irin gwamnati kake, kuma kai ma akwai wannan rigar da Allah ba ara maka irin ta gwamna, domin kana iya shiga ko ina. So da Allah kusan wannan girman da matsayin da Allah ba ku ba ƙarami ba ne.
Ba daidai ba ne komi a ce in ba a biɗi speaker ko kuma kai kana permanent commissioner sai ka ga laihin kwamishinan garin ku cewa ai abu ya faru, ka faɗa ma kwamishina ko ka faɗa ma chairman local government. To duk ka yi su permanent commissioner da commissioner za su guda duk commissioners ne. So kada wani ya ce wai ai ya faɗa ma kwamishina bai ji ba, ko ka faɗa ma chairman local government, ko ka bishi ne kai kuma fa ni ka yi, kai ba ka iya ƙoƙarin sai wani ya yi. Haka ina so kowanne daga cikin ku ya ɗauki kai ne cewa shi ma jami'in tsaro ne. Duk wani abu na tsaro ka ɗauka, mu ji ƙoƙarin da ka yi, mu ji yadda kake ƙoƙarin kare al'umma ka. Kamar yadda na faɗi, Sanusi Abdullahi Wanzamai ba wai shi ni ka jin abun da ya kai bai taɓa faɗa mun ba. Zai tashi ya taya isko jami'an sojoji ya ce ga wuri kaza can, ko in an ɗauki mutane ya duk ƙoƙarin zai a sako. So kaga dole irin su muna buƙatar irin su. Amma kai ka kwanci ba abin da sai dai lalura ta taso maka isko gwamna, ran kai yana son ka taimakan ka, ran kai yana son ka ba, kuma kana samun albashi, mutane ka ba su da kai ba, ba ka yi ƙoƙarin kare rayukansu ba, ka yi ƙoƙarin menene ka kai musu ba, ba su ma iya samun ka ko su haɗu lalurar ka. Wani ma in ka waɗa mai lalura sai ya ce to ai shi wallahi bai samu komai ba. Kaga sai a gode ma Allah, saboda an san da cewa yau ta hijiya. So idan ka gode ma Allah sai ya ƙara maka. Amma an sa zo kana cikin kuka, haka za ka tabbata cikin kukan. So haka don Allah, yadda Allah ba ku wannan mukami, kun ga muna ta ƙoƙari dai mutane su shigo domin mu rage raɗaɗin talauci ga al'ummar jihar Zamfara. Amma kuma muna son mataimaka waɗanda za su taimaki gwamnati. Gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba sai tare da ku. Shi yasa take ta jawo ku, tana sa ku ga mukammai don ku kare wata kawa, ku zama ku kanku shock absorbers ne na gwamnati. Wani abu in ya taso ba sai an gwamna ba, sai ku tashi ku ce gashi. Kamar ɗan shi ma na sha gani abu zai taso sai wanda sai ya inda ne sai ya isko ko deputy gwamna ko kwamishina ko wani, amma sai kaga can gehen shi ya kashe wuta. So haka nake son kowa ya zama muna kallo duk abin da wani kai, muna gani, muna sani, ana kawo mana rahoton duk abin da kowa cikin ku ke yi. Sahi Allah sai na samu kowane kwamishin da wa da wa, me yake yi, me yake, wani aikin alheri yake, me ya taimaka ma mutane, me ya kawo akan matsalar tsaro. To Allah kada ku zama masu kuka koyaushe, kada ku zama koyaushe waɗanda mutanen ku na kuka da ku. Allah ya sani yawancin ku ban ko san ku ba, kawo ku aka yi kuma ni ba da mukami. Don gani na cewa in kun samu na samu, in kun samu jihar Zamfara ta samu, in kun samu abun cewa da wasu daga ƙarƙashin ku za su samu. Saboda haka shi yasa ko wasu gwamnati ke ƙoƙari ta saka mutane domin mu tabbatar da cewa dai an samu ingantaccen zaman lafiya. Ba a iya samun ingantaccen zaman sai an ta ƙoƙarin rage talauci da ke addaba al'umma. Idan an rage sai mi sai a yi ƙoƙari waɗanda suka samu ɗin su yi ƙoƙari su ga wace hanya za su taimako al'umma su. To babban priority shine matsalar tsaro, mu ga ya za ka yi ka taimaki al'umma ga hanyar matsalar tsaro, wace irin rawa ka taka, mi ka yi, ni kake yi ma al'umma ka idan matsala ta taso musu, ba sai gwamnati ta ko kuma in gwamnati ta ana bacin gwamnati ana cewa babu tsaro. Bayan kuna nan ku kuma ba ku san hanyar da za ku yi ma ku biɗi yadda za a yi ba, sai ku ce ai ba ku samu ganin gwamnati ko ku ga mataimakin gwamnati ko ba a ga kwamishina ba. So ina ƙara tasking ɗinku daga yau cewa dukkan ku to kowa ya zama jami'in tsaro na kai ne, kowa ya zama jami'in tsaro na local government ɗin shi, kowa ya zama jami'in tsaro na mazaɓatai, a zama jami'in tsaro na unguwoyi. Wannan shi ɗaya ne zai sa har 'ya'yanmu da muka haifa mu koya musu yadda za su zama jami'an tsaro. Sai kaga Allah zai kare al'umma daga duk wani abu da zai iya tasowa ko wata fitina. Domin in ka sayar da za ka kare kanka, yaron ka sayar da zai kare kai ne. Kana faɗa mutane da za a yi a kare shi kenan. Su kansu ai masu zuwa ɗin ai sun yi ku tsoro, kawai dai riƙe suka yi bindiga, amma sun yi ku tsoro. Domin in mutum 100 na taso daga daji suka shigo, in sun ji ƙarar bindiga biyu ba su shiga gari. Saboda haka mu zama waɗanda a mutanenmu bayan gwamnati mu za su alfahari da lokacinmu. Mun kawo sauyi ga matsalar tsaro, mun kawo sauyi Na yadda al'umma za su ɗauki kansu jami'an tsaro. Ƙasashen duniya irin su Morocco, irin su Egypt, irin su Isra'ila, babu wasu jami'an tsaron, kowa jami'in tsaro ne su a can. Duk wanda ko mai share abin nan titi jami'in tsaro ne. Ba wai uniform suka sa, a'a, ɗaukan makan suka da rayuwarsu. Saboda haka muna ƙara godiya ga al'umma, kuma a ci gaba da addu'a, domin ita ce babban makami gare mu, ita ce wadda za ta yaye mana damuwar da muke ciki, ita ce wadda waɗanda 'yan ta'adda yau Maiduguri Allah ya sa suna samun sauƙi saboda suna dagiya da addu'o'i kuma suna tona asiri wanda ke wannan abubuwa. To Zamfara dole mu ɗauki wannan mu ma mu yi. Shi yasa gwamnati ta ɗauki nauyin kowace ƙaramin kowace emirate mu ɗauki limaman nan guda biyu su ta yi Saudiya. Ni ma zan je mu kai kukanmu ga Ubangiji na yaye mana wannan masifar ta rashin tsaro a cikin wannan jiha ta Zamfara. Saboda haka muna son sauran 'yan uwa da ba za su samu damar taya ba cikin wannan wata mai albarka a ci gaba da ibada da faɗa ma Allah kukanmu akan wannan matsalar da muke ciki. Allah shi kawo mana tabbataccen zaman lafiya a wannan jiha tamu, ya tsare mu, ya tsare ku gabaki ɗaya, ya tsare al'ummarmu da shiga masifa irin ta 'yan ta'adda. Na gode, Allah saka da alheri.